بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Ina amfani da wannan dama in taya ainihin ɗaukacin al'ummar musulmi da kuma musamman masu kallon masu girma ainihin murna da kuma fatan alheri dangane da wannan wata na Sha'aban da muka samu kanmu a ciki, tattare da kuma wato albarkoki da ke cikinsa na abubuwan da ya shafi ainihin haihuwa na bayan Allah muminai imamai alaihi salam, da kuma ainihin dare da za mu fuskanta, dare na nisfi Sha'aban wanda yake mai tarin albarka. Da fatan Allah subhanahu wata'ala albarkace mu da alheran da ke cikin waɗannan darare da kuma waɗannan ranaku na shi wannan wata mai albarka, ya kuma sada mu da wata na Ramadan da cikin ƙoshin lafiya da kuma yalwar arziki. A akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To alhamdulillah. Na'am, akramakallah, da fatan kuna lafiya.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, da yake dai baya can an dan sami dan tsaiko zan ce ko dan hutu.
Na'am.
Maudu'in namu da yake magana akan taqiya a musulunci, sai ya zama wasu bahasosi sun dan bijiro haka na munasabobi, kuma an dan yi amfani da wannan dama din an isar da sako.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, a yau da yake za mu dawo cikin ainihin shi wannan maudu'i namu na taqiya a musulunci. A baya akwai wani bawan Allah da ya wata tambaya wanda kamar kusan tambayar tashi kamar tana ishara akan yana so ya ji mecece manufa haka ko gaya dangane da abin da ya shafi shar'anta ita taqiya.
Na'am.
To ina ganin ko malam zai fara mana da wannan.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. So ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Jamilu, da ya kawo mu a wannan wuri mai albarka, gidan TV Alwilaya Hausa, inda muke tunasar da kawukanmu abin da ya shafi a shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. So kuma muna nan cikin maudu'u wanda ya shafi attaqiyatu fil Islam, taqiyya a musulunci. So wal Allah ya zama nima na ta al'ummar musulmi na faɗin duniya murna, in yi koyi da wato ku akan taya murna da kuka taya wato lokacin al'ummar musulmi. So ni ma ina taya lokacin al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, da wannan wata da muka samu kanmu a cikinsa ba don wato iyawarmu ba, ba don dubaranmu ba, sai dai kawai a rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga daman cewa misali ya tsawaita mana rayuwa har muka samu kanmu a cikin su waɗannan kwanaki masu albarka na shi wata na Sha'aban. Abu ko shakka wannan wata wata ne wanda yake za mu iya cewa kusan shi ne wata wanda babu wani wafati na imam daga cikin wato a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, shine kawai wannan wata din na Sha'aban. Kusan duk abubuwan da ke cikinsa wato mawalid ne, haihuwa ce. Allura ko misali kamar haihuwan al'imam Hussein alaihi salam, kamar haihuwan misali al'imam Zain al-Abidin, kamar haihuwan misali al-Abbas, kamar haihuwan kun misali al'imam sahib al-asr wa zaman ajallahu ta'ala farjo al-sharif a 15 ga shi wannan wata ɗin.
صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف.
To kaga waɗannan duk wato ranaku ne na farin ciki Wanda fatan mu dai shine a wurin Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe shine Allah ta'ala ya sa, ko kuma in ce Allah ta'ala ya azurta mu da wato cetonsu su waɗannan wato bayan Allah a makwantanyansu, in ban da sahib al'asar wa zaman, kasantuwar shi a yana raye. Sannan kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta wato bayyanansa kenan.
Sai mai fatan Allah gaggauta bayyanarsa.
Su kuma su al'imam Hussein da al'imam Zainal Abidin, Allah ta'ala ya albarkace mu da wato ziyaransu a nan gidan duniya da kuma cetonsu a gobe kiyama, da su Abul Fadl Abbas. A wannan kenan a taƙaice, ba zan yi wani tsokaci ba wato fiye da wannan akan shi wannan wato ta yi murna din. A su wannan kenan. Sai mu dawo a cikin maudu'inmu na abin da ya shafi taƙiyya a musulunci. Babu ko shakka kun yi wata tambaya wacce ina ga a zama kusan sati 2 ko 3 da suka wuce akwai daga cikin masu kallon mu da irin wannan tambaya na, amma dai zan iya cewa wato ba bidaft ba haka yayi tambaya na, amma dai ya dan yi ishara kamar abin da kuka yi ishara akai, cewa menene kamar gaya ko hadafi wanda ya sa aka shar'antawa wato al'ummar musulmi taqiyya. A amsa a dunkule shine cewa na farko dai ita wannan taqiyya din, a gafarta Malam Jamilu, an samar da ita ne a cikin shari'a ta musulunci saboda wato ba rai kariya, saboda wato a ba rayuka kariya, a ba kuma wato mutunci kariya, sannan kuma a kiyaye dukiyoyin al'umma. A lura ko? Wato wannan kuma yakan faru ne gwargwadon yadda mutum misali ya samu kansa a cikin waɗansu zuruf waɗanda suke misali ƙahira, wato zuruf ɗin da yake ko yanayi wanda yake bai iya canja komai. A lura ko? Wala Allah shi kaɗai ne, wala Allah a su da yawa ne, ba sa iya canja komai a cikin wannan yanayi ɗin da suka samu kansu a kai. Illa iyaka da shi ne su yi menene kawai su yi taqiyyan, saboda ba su iya bayyana abin da suke da buƙata misali su aiwatar, musamman ka abin da ya shafi wato nuna mutum a mu'taqad ɗinka cewa yanzu kai misali mabiyin makaranta ne na Ahlul Bait alaihim salam. So kamar yadda muka sani cewa a'immatu Ahlul Bait alaihim salam sun fuskanci irin waɗannan ƙalubale ɗin a lokuta daban-daban a zamanin kansu. Za ka tarar da wato misali sarki na zamaninsu ko shugaba wanda ake kira da halifa na zamaninsu zai ƙoƙarin bin duka waɗansu hanyoyi na ya cutar da su misali. A lura ko? Don ganin cewa misali ya kawo ƙarshen rayuwansu, wal iyaz billah, ko kuma ya cutar da su a gaban bainan jama'a. Amma sai su umarci mabiyansa cewa a wuri kaza ku yi taƙiyya, ko kuma mu a karan kankin kanmu ma a matsayin mu na wato a mata Ahlul Bait, wani wurin ma sukan nuna taƙiyya din saboda su ba 'yan shi'an su kariya, su ba sahabban su kariya daga cutawar azzalimai, daga cutawar waɗanda mulki yake a hannunsu. So kaga kenan amsa shine cewa abin da ya sa ko kuma hadafi ko gayan da ta sa aka samar da wato ko kuma aka shar'anta taqiyya a cikin musulunci shine ba rai kariya. Saboda me yasa? Rai yana da muhimmanci. In na ce yana nufin rayuwa tana da muhimmanci, Malam Jamilu. Ran ɗan adam yana da gayar muhimmanci. Shi yasa Allah ta'ala yakan wato yi fushi a kashare haka ba tare da haƙƙi ba, ko a shekar da jinin rai ba tare da haƙƙi ba. Allah yana da fushi akan wannan. Gashi muna gan cikin ayoyin Alkur'ani suna mana ishara akan cewa wanda ya kashe mutum da gangan me sakamakonsa? A gani ko? Mutum ɗaya, saboda baka san wannan mutumin waye shi, wala Allah ta sanadiyansa duniya ta gyaru, al'umma ta shirya, amma sai ka zo ka kashe shi. So kaga misali idan an samar da taƙiyya to akwai irin wannan misali al'amari din cewa a ba rai kariya, saboda shi wanda zai taƙiyya din yana ganin cewa in bai yi taƙiyyan ba to rayuwarsa tana cikin haɗari, rayuwarsa za ta iya zama wato mai ake cewa abin wato a yi farautanta ga abokan gaba, ga magauta, su kashe shi, su yi mishi da abin sa garama, saboda misali ya bayyana mu'taqad ɗinsa. So sai aka ce a ita taqiyya, kamar yadda muka dan karanta mana a baya cikin me ta'arifin taqiyya kuma me istilahat ne da muka kawo littafin yan uwan Ahlus sunna akai.
Sosai.
An lura ko? Ka yi mi ka ɓoye abin da yake shine kake da imani da shi, ka bayyana abin da yake wato me ake cewa abin da su mutane suka sani. Ba laifi ba ne ba, saboda ka ba rayuwanka kariya ko ka ba mutuncinka kariya ko kuma dukiyanka misali. Kamar yadda muke gani a yau, in an gano cewa misali wannan dukiyan ko wannan kamfani din misali ko wani asibiti ne ko wata makaranta ce, musamman in tana wato da tanafus, ana ji da ita sosai a duniya, to aka gano cewa misali ta wani ne wanda yake misali zan kawo misali kamar a ce a mabiyin makaranta na Ahlul Bait alim, sai kaga ana ta ƙoƙarin me a karya wannan Tattalin arzikin wannan makaranta ɗin ko wannan jami'a ɗin ko wannan asibiti ɗin, saboda yadda yake haɓaka a doron duniya. Kuma wala Allah ka ɗauka ma yana yi ne saboda Allah, ko kuma yana kawo sauƙi a cikin wato mu'amalar ta yau da kullun, saye da sayarwa da ake, yana yin sauƙi a cikin kayansa. Shi yasa ma kowa yake zuwa a kamfaninsa misali ya siya. To amma da zaran an gano cewa misali na ɗan shi'a ne ko sai ka ana tarmi ko a yi ƙoƙarin wato a kawar da shi a kamfanin, ko kuma shi mai kamfanin ƙoƙarin a kawar da shi. Shi yasa yana da hikima sosai mutum ya zamanto wato inda ya san mutane ba su fahimce shi ba kuma ba su da shirin su fahimce shi din, to ba laifi ba ne ya yi ya ba kan shi rayuwa ta kariya ta hanyar wato nuna abin da su suka sani, saboda su wannan suka sani, to nuna wanda suka sani din, wanda ba su san shi ba ya yi ya ɓoye kayansa har Allah ta'ala ya san in sun fara ganewa sai ya nuna, amma in ba su gane ba kada ya nuna. Su kaga gaya na farko shine ba rai kariya. Abu na biyu kuma shine me ake cewa mutuncinka, ko yaranka ko 'ya'yanka ko iyalanka ko mahaifanka ko abin da ya kama da haka, kai mai kallon mu sai ka ba su kariya. Kamar yadda na kawo misalin ko dukiya, misali kana da dukiya ka taɓaran dukiya, tana yawan ka nuna wani mu'takad naka sai zaman to kawai an kawo maka me hari an wawashe shi maka wannan dukiya din, saboda kana matsayin ka misali na dan shi a wal iyaz billah, masalan ne nake kawowa. So kaga misali a nan masu cewa yanzu kakan samu waɗansu kan ce yanzu wai ban san ya ake suka samu wannan fatawa din ba, ko da ke ba zan kira shi da fatawa ba, ra'ayinsu sukan ce yanzu wai taqiya ta kare. Wace taqiya ta kare ne? Waye ce? Waye ce an gama taqiya ne? Ina nassi yake? Ko kuma ka kalli zuruf ɗin duniya suka tabbatar maka cewa yanzu ba lokacin taqiya ba ne ba? Misali yanzu idan kai ka fahimci shi an ce, misali idan ka fahimci makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ina kai ma da taqiya yasa ka fahimta. Da abu da ba a biyo da a ce ba a biyo mataki ba, ko ba a biyo wato matakai ba na bisa tsari har zuwa wannan lokaci din, kai da kake cewa taqiya ta kare misali, da baka fahimci shi an cin ba, da an kashe waɗanda suka kawo maka shi an cin tuntuntuni
sosai.
Kaga kenan da ka samu shi an ci, wasu ne suka kiyaye shi, suka yi taqiya, suka rubuta a rubutu suka bari, kuma suka dinga yin mu'amala da mutane abin da suka sani, har suka kawo maka shi a yanzu, har ka fahimce sa da kyau, har kake ganin cewa mutane in ba shi an cin ba suke yi ma, kana ganin kuma ba daidai suke ba. Ya zama to kenan lazim ka bayyana abin da kai ka fahimta. Wannan wawanci ne. Na'am, akwai inda ya kamata ka bayyana, akwai kuma inda bai kamata ba. Misali yanzu kamar a yi tattaunawa ta ilimi ko ta karatu. Misali wani tambaye ka cewa ko kana da dalili akan abin da sana kana yin kaza misali, eh babu laifi sai ka bashi cewa eh ni ga dalilin da yasa nake wannan abun. To wala Allah yana da shirin ya karɓa misali abin da kake akai na gaskiya sai ya karɓa. Amma misali mutumin da yake bai taɓa zuwa makaranta ba, ko bai ma san me hakikanin addini ba, kuma ya yi shekaru yana bauta ma Allah subhanahu wataala akan wato wani mu'taqad nasa, dare ɗaya, rana ɗaya, lokaci ɗaya, laza ɗaya, ka ce ya bar wannan abin da yake na shekara 50 ko 30 ya dawo akan abin da kai ka iman da shi, kuma ka ce in har bai ba bai da addini. Saboda Allah a nan hankali ya yi mai ake cewa wannan magana bai daidai hankali ba. Kenan akwai buƙatar ka bi mai matakai, marahil, ka bi wato mataki mataki har ya fahimci cewa oke ashe haka abin yake, sai ya fahimta da kyau. Misali yanzu wanda suke fitowa alanan alanan su fito wato ƙarara su zagi abin da ya shafa wato rumuz na yan uwan Ahlus sunna. An lura ko? Wato kamar abin girmamawa ga su yan uwan Ahlus sunna. Bai kamata ba haka. Idan kai ka fahimta wani bai fahimta ba. An lura ko?
Sannan kuma hatta ma shi kansa zagin ma dama can ai babu ma shi Illa iyaka ta yiwu kila a ce a tarihi ga abubuwan da suka wakana.
Ba mu da zagi. Wannan ba a ce mishi zagi.
To faɗin wannan ɗin shi ma yana da buƙatar mataki.
A gani? Yana da buƙata kuma in Jazakumullahu khairan.
Ba zai yi wanda ya gina shi ya san wani abu saɓanin wannan.
Banda mataki da salo. Ahsantum, da salo Malam Jamilu, da salo, ana buƙatan salo. Shi yasa ma magana za ka ta kaga wani lokaci ne ya kamata ka fito da ita, wani lokaci ne bai kamata ba. Mutumin da ya shekara 50 iyaye da kakanni bai san komai ba sai wannan, sai ɗaya rana ka ce mishi a duk abin da yake batil ne ko ba daidai yake ko wanda yake wannan ko kuma waɗancan mutanen kaza'i ne, ba zai fahimce ka ba. So me nake son in fita nan shine cewa wato taqiyya ta taka rawa, kuma har kwana yau tana taka rawa. Har kwanan yau muna da buƙatan taqiyya, har kwanan yau, kai ma har nan ga muna da buƙatan taqiyya, saboda ba waje ɗaya ake ba, ba ƙasa ɗaya bace, ba gari ɗaya ba ne, ba yanki ɗaya ba ne, ba al'umma ɗaya bace ba, mutane daban-daban.
Ba kuma akan mataki ɗaya na fahimta ake ba.
Ba akan mataki ɗaya ake na fahimtar kwakwalan al'umma. Dole zaman to kowane an kalle shi da me ya kamata ya fahimta awwalan, Sai ka bi uslubin da yake mutane su fahimta, sai su fahimta. Ka ce a mu makarantar mu da yake mu haka makaranta ta Ahlul Bait ta faɗa, ga dalili kuma da muka faɗa akan wannan. Amma ka ce yanzu babu taqiya, wannan bai taso ba. So kulasa kan in shiga cikin bayani sosai, shine cewa wato dalilin da yasa aka shar'anta mana taƙiyya a cikin musulunci shine saboda ba rayuka kariya, ba dukiyoyin al'umma kariya, ba mutunci kariya. Daga me? Daga wato hannayen mutane waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke ƙiyayya da abin da in ka bayyana hatta ma za su yi mi, za su kashe mutum ne ko su yi mishi abin da yake bai kamata ba. Kaga kenan ita taƙiyya silahun ne na wanda yake bai da wani makami. An lura ko? Wato makami ne na wanda yake shi misali yanzu baya yanda zai iya bayyana abin da ake ce ma wato yanayin da yake akai, bai zai iya bayyana wa mutane ba abin da ya iman da shi. To sai amfani da wannan silahu din, sai amfani da wannan makami din don ya zama na iya tafiya da mutane. Kuma ma iyawa ce, birgewa ce ma har ka iya zama da mutane. Wannan shi kan shi wato wani ado ne, ya zama na ka iya zama da mutane. An lura ko?
Ƙwarai kuwa.
Wannan shi kan shi ado ne. Wasu mutane ba su iya zama da mutane ba. Wasu mutane su suke kawai yanzu kawai ko ka yi abin da yake ko kuma kawai shikenan ka zama maƙiyansa. So wannan gabawa ce, gabawa ce. Ba zai baka ce mutane sai sun yi abin da yanzu kai kake akai dole dole sai sun yi shi, in kuma ba su yi shi to kawai ba su san mota nan ba.
Wato gata mallam, kuna cewa kenan ita taƙiyya ma wayewa ce.
Wayewa ce, thakafa ce. Saboda za ka nuna mutane cewa yanzu kana iya zama da kowa, kana iya zama da kowa. Ba wani mutum da zai iya zama maka maki sai in ya zo a zahiri zai nuna maka ce ƙiyayyen misali, ka ba kanka kariya, wannan wani abin daban. Amma taƙiyya ta nuna mana cewa kana iya zama da kowane irin mutum a zamantakewa. Saboda wato ko shi ma zai iya ɓoye maka wani mu'taqad nasa, sai ku haɗu ku yi ta mu'amalan ku. Hal lura ko? Na'am, in bahasi ya kama na bincike na ilimi, wannan babu laifi a tattauna, wani abu ne daban wannan. Amma abin da nake cewa shine taqiya wayewa ce, kuma addinin mu ce, kamar yadda al-Imam Sadiq ke cewa at-taqiyatu madha dini.
Kuma wannan yake nuna cewa kai ka san nashi kuma ka san naka.
Ahsantum.
Wato ka zarta wannan kenan, ka zarta wannan mustawa din ta yadda za ka iya zama da shi, ka tafi da shi akan abin da ya fahimta shi.
Ba ma ɗaya ba ne. To su wannan sai suka ɗauka cewa in ka iya tafiya da mutum baka nuna abin da yake a cikin zuciyanka baka bayyana shi, sai a ce maka wai kayi munafici. So ma ma'anar munafici wanda mun riga mun yi bayani a baya cewa akwai bambanci tsakanin taqiya da munafici. Wannan maslaha ce kake so, saboda mutumin nan ba zai fahimce ka ba, sai ka bayyana mashi abin da shi ya fi wayo ko ya fi sani ko nan ya kware. To ai kaga shi ma zai ji daɗi, sai ka cewa oke, ashe wannan mutumin abokin zama ne. Amma in ka zo mashi da abu wato baƙo bambara kwai a lokaci guda, sai ka cewa kai wannan za ka ma bai da niyyar karɓe ka, balantana ma ku tattauna, ba zai karɓe ka balantana ku tattauna, saboda ka zo mishi a baibai. A lura ko? Baka zo mishi ba a fuska da fuska, ka zo mishi a baibai. Amma wala Allah a cikin tattaunawa in ka bayyana mishi abin da shi ya fi sani ko ya fi kwarewa a cikin abin da ya sani din, sai ka fito mashi da abin da yake kuma bai sani ba. Wato a inda ya wayan, inda ya fi kwarewa, inda ya fi sani, a nan za ka shiga da shi. Kuma a cikin nan din ba tare da ka shigo cikin gonanka ba, sai ka fito masa da wato abin da yake so shi ya sani din wanda bai sani ba. Sai ya yi mamaki, ce oke, to ya aka kuma ni wannan a cikin gona ta ke kuma ban san wannan ba. Sai ce to ai da ma ka san shi sani yana da yawa, ka san wani abun kuma wani abun ya ɓoye maka. So amma yanzu wala Allah kana iya bincike a cikin littattafan ka ga cewa abin da yake faɗa shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Ta nan zai iya ɗaukan mataki cewa to bawan Allah na ashe abin da yake faɗi gaskiya ne, tunda abin gashi a cikin gona ta kuma ya zo ya bani labari kuma amma na gani.
Haka yake.
Shi ma wannan ta ina za ka iya bashi wannan labari din? Sai in ka buɗe hanyar ƙofa ta tattaunawa. Wato sai in ya ganka a yanda shi a yanda ya sani, a inda ya wayo. Amma in ka zo mishi a bambara kwai, zai ce kai wannan fa shi bai san da wannan ba. Wannan ya faru da ni a wata shekara, kusan shekara ta 2005. Na je gidan wani abokina, shi abokin na faɗan shi'a ne. Wato mustafsir ne ɗan shi'a, ire-iren mu mustafsirun ne, daga cikin wato mustafsirin ne. Sai na yi alwala. To da na yi alwala, sai na ɗauke, sai na ɗebi ruwa ko sai na fara wanke fuska. To yana da ya, ita yan sai take zuwa makarantan me ake cewa a lokacin ba wata makaranta ta yan shi'a a kusa da shi. Baran tana saka ta makaranta. Sai kai ta makaranta misali wahabiyawa, yan izala. Amma dai su ma yan izalan da ne ga sunan dai ba wai sun fahimci izalancin ba da kyau. To da na zo sai na fara alwala a gabanta, sai na ɗebi ruwa na fara wanke fuska bayan na kurkura baki, ta ce a wannan abokin naka bai ma iya alwala ba.
Sai tabban dariya sosai. Wato me nake son
Tana ba babanta labarin baka iya alwala.
shi kuma babanta kuma me ake cewa mabi makaranta Ahlul Bait ne, sai ta ga cewa ah, babanta ma ai yaro na alwala, sai ce baba kai ma baka yi alwala ba. Ma'ana kaga yaro ne ƙarami, saboda ya je makaranta haka aka koya masa cewa ga yanda ake fara alwala. Alhali ko mu a makarantar mu misali, in za ka fara alwala mustahabi ne ka fara wanke hannuwa. Yanzu ka koma cikin littafi misali na al-muhaqqiq al-hilli, duk ya kawo mana waɗannan bayanan. Mustahabi ne ka fara misali wanke hannuwa, alhamdulillahi allazi ja'ala al-ma'a tahuran wa lam yaj'alhu maslan najisan. An gane ko? Har ma addu'an kurkura baki shi ma akwai, sham ɗinki wannan duk akwai wannan. Sannan sai ka zo ga wanki me ake cewa Fuska.
Fuska.
Wankin fuska shine farilla. To ni sai na fara da farilla din ma ban fara da mustahabin ba. Sai ta ce ai abokin ka ma bai iya alwala ba, take ga baban. Sai na yi dariya sosai.
Lalle dai kam.
To me nake son faɗi a nan wurin shine cewa wato kaga ni ban san cewa ba tana zuwa makaranta ba na su wahabiyawa. Tunda na tsammanin tunda yar me ake cewa yar dan shi'a ce, sai na tsammanin ta san wannan me ake cewa alwala. To dan na sake koma sai bin yi wannan, sai na fara yi daga wanke hannuwa. Sai ta ce mana yanzu ai ka iya alwala. Ka gani ko?
Yawwa.
Wato kaga ita yanzu abin ta sani shine cewa a fara wanke hannuwa, sannan a yi shakan ruwa, a kurkura baki, a shaƙe hanci, sannan kuma a zo a yi abin da ke ce mishi wato wanke fuska. Ma'ana sai na yanda ta sani, kuma sai ta yaba mun cewa yarinya fa ce karama. Sai ta ce mai yanzu ka iya alwala. Me yasa? Saboda na yanda ta sani. Amma da na zo da abin da bata sani ba, sai ta ce ma kwata kwata ma ban ma iya ba, ta ce.
Sai zama baƙo a wajenta.
Ba wai ba ba, ban ma iya ba. So haka ne. To kaga yaro ƙarami kenan. So balantana babban mai hankali
Wanda ya shekara 40 50 yana ka zo gidansa kawai ya ga ka maimakon ka shafa, ka wanke kafa, ya ga ka shafa.
yana iya a hani yana sai ka shafa. To kaga zai ga wani abu bako.
Ai kaga ka zo mai da bakon abu sosai.
Ka gani ko? Kamar wanda suke tare da mu misali muna sujida akan turba. Shi ma na taɓa ba da labarin, ban sani ko a nan ne ko a ina ne. Shi ma ya zo shi leƙo ma na yake amma a ɓoye. Saboda ana bashi labarin cewa yan shi'a suna sujida akan wato me ake cewa akan dutse, suna bauta mu dutse. Ba a ce wai suna sujida ba, a suna bauta mu dutse. Turban nan ƙasa da muke tsora muna tsora akan faifai, me ake cewa me yi sujida akai, ƙasa wanda muke dunkulawa. Sai dan laɓe bakin ƙofa yana duba ga akan me nake.
Sai ya ga da gaske ko ashe kana bauta.
Sai ya ga cewa daga sai ina sujida akan wannan malam Jamil akan dutsen nan. Sai ya ban dariya, ce haba ka gani an ci da kuna bauta mu dutse. Ya ban dariya sosai da sosai. Sai na koma na ɗauko mashi a harari inda ya fi sani, na karanta mashi Ishmawi, na duba gani kaga abin da aka ce ayi sujida akan sa.
Subhanallah.
Na ce wannan ƙasar ce aka dunkule saboda maimakon in ta ɗiban ta in ta a cikin aljihu, sai in dunkule ta zama to kamar laka ta bushe in dinga sujida akan ta. Sai kuma ya gane ya fahimta.
Tunda an ce yi a kan ƙasa ya fi.
Shi ne aula, shi ma ne yafi, shi ne afdal. Sai ce to kaga wannan shi yafi. To sai na ɗauko mashi Ishmawi da aharin nuna mashi cewa ka gani da sauransu. Sai ce oh kuma kaga haka ne fa, ma'ana inda ya fi sani din. Kuma sai ya yarda.
Kuma lalle ga ta idan yi akan wannan ƙasa ɗin da take dunkule, in dai bautawa ƙasa, to wanda ya akan buzu ko tabarma ko darduma, to ya bautawa darduma kenan.
Ka gani? To ka gani ya bauta musu kenan. Ka gani?
Tunda dai dole goshin da dole akwai inda za a ɗora shi.
Ahsantum, ahsantum. Mahallin shahid shine cewa wato taqiya ba ƙaramin wato alkhairai ba take buɗe wato al'umma, kuma a iya fahimtar juna, kuma har ya zamana wato ta hanyar taqiya ake iya fahimtar ma karatu wani lokaci. Saboda ta nan ake buɗe babin tattaunawa. An lura ko? Wala ala kaɗan wani abu kaɗan bai gane ba, ko kuma cikin abin da misali baka bayyana mashi ba, sai ka ɗan zo da hira sai ya gane. Sai ya ce okay, ashe kenan me yasa baka bayyana mutum? Sai ya ce a saboda ai baka sani ba ne ba. Na san yanzu in na bayyana maka kai tsaye ba za ka fahimce ni kamar yadda ka fahimce ni a yanzu misali. Haka kenan akwai me? Akwai hikam, akwai wato hikimomi a cikin yin haka. Akwai wato me ake cewa falsafan da ta sa aka ce ai taqiyya nan. So kenan taqiyya a cikin musulunci tana da gayar muhimmanci, musamman mutanen misali wanda suka fahimci makaranta ta Ahlul Bait, suka shiga misali cikin alƙarya ko daji ko wajen ƴan uwansu, an tafi wani biki ko suna ko abin da ya kamata haka, kada kai abin da zai buga mutane ƙwaƙwalwa.
Lallai dai kam.
Kada kai abin da zai buga mutane tunani. Kai kana ganin kaman wayewa ce misali dole ka bayyana shi an cinka misali. Na'am, ba mu ce ba kada ka bayyana shi, amma kai yanda za su iya fahimtar ka. An lura ko? Ba wai ka ce ba kawai kai kamar wani dan shi'a da ya je wurin biki a ƙauye kawai sai ya fara shafa da ɗan yatsa kwara ɗaya, sai ya buɗe kafarsa kai ya shafa a ƙauye karkara. Ya su fahimce ka wannan? To ta yamma za ka iya kiransa addini ma har su fahimci ka addini? Saboda su mustawansu ko mata me ake cewa kaifa aqul mustawa, level ɗinsu, wayewansu ba ta kawo nan ba, ba su karanta ba.
Ya wato ƙwaƙwalwarsu da kuma wayewarsu.
Kai ne ka karanta ka san da wannan. Ka gani ko? Kai karanta ka san da wannan, amma su ba sani ba. Su yanzu suna neman mabadi ne su yi karatu. An lura ko?
Idan ya zama za ka je musu kai tsaye ba shimfiɗa ba komai, to zai zama maimakon sai kai sadduma a kan wannan ɗin.
Ba shi faɗa ya za su wannan? To ai shi din ne saddin, shi ne saddin. Yanzu da yawa kana faɗin gaskiya zaka faɗa, amma ya zama to saddu. Gaskiya ne amma saddu zai zama, saboda babu mai, babu uslub, babu salo.
Babu kallon yaushe kamata in yi wannan aiki din, a ina kuma ya kamata, gaban suwa.
Baka fara da bismillah ba ka karanta walad dali.
To kaga sallah ba ta zama to batila kenan, Malam Jamilu. So wannan kenan a dunkula zan iya ba da amsa akai kenan.
To alhamdulillah, akan makalla, ai dai ba za mu ƙyale ku ba.
To alhamdulillah, afwan.
Tambaya ta gaba, ko in ce tambaya waje ita ce ta asasi ta shi wannan zama din, shine cewa mecece mahangar Alkur'ani a dangane da abin da shafi ita taqiya din?
Masha Allah. Na'am, wannan
To kuma duka da yanzu ina ganin da kun fara nan da minti 2 haka za mu je hutu.
na'am. To la ba su insha Allah. Wala Allah in mun dawo daga shi hutu din sai zamanto na fara shi bayani da. Amma abin da sun faɗi shine cewa wato Alqur'ani, babu ko shakka akwai ayoyi masu yawan gaske a cikin Alqur'ani da suka yi mana ishara akan abin da ya shafi wato taqiyya. Kuma wala Allah faɗin waɗannan ayoyi ɗin zai sa ya zamanto mun koma wato tafasir na su ƴan uwan ahli sunna, mu ga me suka yi ishara akan misali wannan aya ɗin, misali idan aya ɗaya ce, idan kuma aya biyu ce, ahsantum, idan aya biyu ce kuma me suka yi bayani akan wannan ayan biyu.
Wai me tafsirin su?
Misali ina so in ce idan aya muƙaddara cewa kawai aya ƙwaya biyu ce masalan a cikin Alkur'ani, alhali kuma da biyu ayoyin da suka yi magana akan taqiya tafi biyu, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. To za mu koma kuma ga tafasir na yan uwan ahli sunna, muga cewa kuma me suka yi ishara akai. Duk da idan kuna iya tuna a baya mun ɗan ishara akan waɗansu tafasir ɗin, misali kamar Ruhul Ma'ani.
Haka yake.
Allura ko mun ɗan yi faɗin wani abu akan taqiyyan da ya faɗa akai, misali har ya kama aka samu guda biyu na shi ita taqiyya ɗin. So sakin Alkur'ani ya kawo mana mai ake cewa wato ayoyi na Alkur'ani, amma zan fara da wato wata aya ta Alkur'ani, doguwar aya, in karanta muku ita sai zamanto akan ta zan yi istinbati misali, ko kuma akan ta zan yi isharan kawo mana da tattafai na su yan uwan mu ahli sunna da suka fassara mana ita wannan aya ta Alkur'ani mai girma. Ayan tana cewa Bismillahir rahmanir rahim, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim madha ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Wannan aya ce ta Alkur'ani da take mana magana, kuma a ƙarƙashin wannan aya din malamai sun kama mana bayanai daban-daban, malamai su ƴan uwan mu ahli sunna kenan. Yana cewa man kafara billah, a gurguje kafin mu tafi hutu, wanda ya kafirce da Allah subhanahu wataala, wal iyaz billah, a yaushe? Min ba'da madha imanihi, bayan ya yi imani sai ya kafirce. Yake cewa to wannan me ya sakamakon sa? Azaba ce, kamar yadda zai zo gashi nan ƙarshe. Sai yake cewa amma illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilasta, amma kuma me ake cewa zuciyar shi tana nutsa da imani, wato shi tilasta sa akai, takura sa akai, aka ce misali ya kafirce. Amma ba dai yana nufin cewa misali a wato zuciyar shi din ma menene kafircin ne, a'a, an dai tilasta sa ne, amma zuciyarsa menene? Imani ne.
Tana cike da imani.
Ahsantum. Sai yake cewa walakin ma za man sharaha bil kufr, wanda yake misali ya bayyana kafirci, misali an ko karara ya zo ya fito daga kafircin a fili ya bayyana shi, sadran yake cewa tun ma farko yake cewa to fa alaihim ghadabun min Allah, waɗannan wanda suka aikata wannan nuna wato me ake cewa kafircin a fili, to suna da me ake cewa azaba na shi hushi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hushin ai azaba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai kuwa.
Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma game da abin da wato suka nuna ko kuma suka bayyana na abin da ya shafi shi kafirci.
Kafirci.
Wato su waɗanda suka fito da kafircin wato a fili kenan, wanda ba tilasta su aka yi ba, a su bisa son zaɓin kansu ne sai zama to suka nuna shi kafirci dan aka yi. To idan mun dawo daga hutu insha Allah azim sai zama to mun dan shiga cikin irin wato tafasir na su yan uwa ahli sunna suka yi mana ishara akan ita wannan aya din, me suka ce akai insha Allah.
To alhamdulillah. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci insha Allah, da mun dawo malam zai ɗora mana. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa. Kada dai ku manta kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu zan koma ga malam domin ya zama ya bujiro mana da waɗannan bahasosi da suka biyo bayan ita wannan aya da ya karanto mana dangane da abin da shafi taƙiya. Akramakallah, na dawo gare ku.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu. So abin da muke cewa shine muna da littattafai na su yan uwan ahli sunna, wato tafasiri kenan, da suka yi mana sharhi da kuma bayani akan wato ayan da ta gabata da muka karanta mana. Muga cewa shin me mahangansu, abin da suka faɗa shi za mu ɗauka wato mai hukunci da shi ga su waɗanda suke yan uwan ahli sunna, musamman ma waɗanda suke wato suke zargin mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihim assalam da cewa taqiya kamar wani mummunan abu ne. An lura ko? Tunda akwai wanda suke ganin cewa da ka ɗan yi wani abu misali wanda baka nuna ba a bayyane sai ai kana taqiya ne. So shin taqiya na addini ce ko ba addini ce? Mun ce addini ce. Kuma yanzu gashi malaman su ma a farkon zaman maki mun faɗa, sun faɗa cewa addini ce, bal ma ja'iza ce, kamar yadda zai zo a nan gaba insha Allah alazim wal zama to ƙarshen zama, cewa misali wato ƙarshen zama ba wannan ba, wato ƙarshen zaman maki ko ƙarshen shi wannan Maudu'in da muke na abin da ya shafi shi a taqiyya, za mu kawo aqsamu din, wato mai ake cewa hukunce hukunce. Takan iya zama wato wajibi, takan iya zama wato yin ta ma haramun ne, takan iya zama mustahabbi ne, takan iya zama makruhi ne taqiyya din, allura ko? Duk za mu zo a nan gaba insha Allah azim mai ishara akai me ya hukuncin ta, misali yin ita taqiyya din a taklifiyan, allura ko?
Eh.
To a yanzu abin da ke so in faɗa mana shine cewa me yan uwan ahli suna suka tafa kai, wato littattafan su na tafasir ɗinsu akan ayin da ta gabata. Bari in fara nuna mana da shi wannan littafi na al-Kashaf, wanda yake na wato Zamakhshari, wanda suke kiran shi da wato Jarullah, haka sunansa yake misali a game da abin da muka karanta akai. الكشاف عن حقائق غوامض التنزيل، المؤلف أبو القاسم محمود بن أمرو ابن أحمد الزمخشري جار الله، yayi wafati a shekarar 538 ne na hijira. Annashiru Darul Kutub al-Arabi, a taba'a al-thalitha, juz'i na biyu, shafi na 636. A cikin wannan wato littafin nasa mai suna Al-Kashaf ya ɗan yi mana ishara game da abin da ya shafi wato ita wannan ayan da ta gabata. Za mu ga cewa menene ya faɗa mana akai. A ƙarƙashin ayan ne sai ya kama mana ruwaya. An lura ko? A ƙarƙashin ayan da muka karanta mana kafin mu tafi hutu, a nan ne sai ya kama mana ruwaya a ƙarƙashin ta. Me yasa kawai na kawo ruwayan? Saboda ya ɗauko gaba ɗaya bayanin da muka taɓa yi ne game da abin da ya shafi wato Yasir da wato mahaifansa. To sai na ga cewa a can inda muka yi bayani a cikin littafinmu ne mai suna wato Majma'ul Bayan, idan ana iya tunawa, na Aminul Islam a wato a Tabarasi. To nafsu ɗin bayanin ne sai na ga cewa shi ma Zamakhshari ya kawo shi, wanda yake daga cikin wato malaman yan uwan ahli sunna, wanda shi kuma wannan ya girmi mai ake cewa mai tabar, ya girmi Mai ake cewa mai Majma'ul Bayan.
Mai Tabarasi. Majma'ul Bayan.
Eh, wato mai littafi na shi wannan misali shi Ya gabata.
Zamakhshari shi ya gabata. Shi wajen kusan karni na shida.
sai muka cewa to Ahsantum. To shi muke so mu kawo bayanin sa dan ya zama wato su al'umma masu gani, wala Allah wani ya bibi shi wancan shi ne ce to ai wancan littafin ku ne ko tafsirin ku ne matsayin ku wato na yan Shi'a, dan abin da kawo kenan ba wani abu ne ba. Kuma wancan ai kaga misali mu a wurin mu'asir ma za a ce, za mu ce mishi in ma bai shiga cikin misali mutaakhir mutaakhirin ba, misali da istilahin me ake cewa fuqaha'u da suke wani taqsimat cewa wannan mutaqaddimuna ne ko kuma mutaqaddim mutaqaddimuna ne ko kuma mutaakhir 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 ne ko kuma mu'asir ne. Amma ya da a wajen Shahid Sadr shi bai da wannan, yakan tsaya kawai akan mutaqaddimun ne kawai da mutaakhiruna, shikenan ba wani.
Shi gida biyu ne kawai kai kasa.
Ahsantum. To almuhim ina so in ce dai Zamakhshari wato ya jima kamar yadda kuka faɗa tun a cikin wato karni na abin da shafi wato shida kenan. To sai kawo bayanin already mu kuma wancan da makaranta mana a cikin wato Majma'ul Bayan na wato me ake cewa na At-Tabarasi ne, Amin al-Islam.
At-Tabarasi.
Ga abin da yake cewa shi wato ana iya haska mana shi Zamakhshari din yana cewa ruwiya annan nasa, me ake cewa min ahli Makka futinu fartaddu an al-islam. Allura ko? Fartaddu madha an al-islam ba'da dukhulihim. Anan da yake cewa annan nasan, yana ya kamata ya ce anna unasan ne, wala Allah ya zamanto ko wannan ne anna unasan ya zama ya kamata ya zamanto. Ruwiya anna madha unasan min ahli Makkata futinu fartaddu an al-islam ba'da dukhulihim fihi, wa kana fihim man ukriha wa ajra madha wa ajra madha kalimat al-kufri ala lisanihi wa huwa mu'taqid madha lil iman, منهم عمار وأبواه ياسر وسمية وصهيب وبلال وخباب. Yake cewa amma Ammaru faqad a'tahum ma aradu bi lisanihi mukrihan. Yana cewa an ruwaito cewa mutane daga wato waɗanda suke ma'abuta Makka futinu, an wato mi an fitanar da su, an fitanar da su akan cewa misali dan me za ku zo ku fushi wannan manzo din, wal iyazu billah, mutum ne wanda yake kaza'i kaza'i kaza'i, sifofin da ake ta gaya manzo Allah da suke wato na wanda ba su dace da sha'aninsa ba, wanda wato mushrikuna da suke ta faɗa masa akai. To sai zama sun fitanar al'umma, afwan, sun fitanar da al'umma na Makka a wannan lokaci din. Sai zama to me ake cewa waɗansu sun yi mi sun yi radda daga shi musulunci din, wato sun samu mutane tashwishi a cikin kwakwalansu, a lura ko? Wanda wannan tashwishi ya hana mutane su gane cewa to wai me ma gaskiya din. Amma akwai waɗanda suke su sun riga sun imani daram suke, ba su wato fitinu din ba, duk da wannan haya gaga din da su wato mushrik mai ake cewa Quraysha wannan lokacin suka dinga faɗa akai akan wato Sha'anin Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sai zaman to waɗansu sun yi ridda, wasu kuma din ba su yi radda ba. Ba su daga abin da shafa, wato ba su daga musulunci ba. To shi sa ake cewa fartaddu anil islam ba'da dukhuli him fihi. Bayan sun shiga musulunci sai suka yi ridda. Saboda wato da me aka yi? Saboda an fitine su. Wani abun ban mamaki, sai ka tarar da wato mutane idan wasu ba sa son misali su ganka a cikin wannan al'amari, misali sai su dinga yin abu daidai ka fitina. Wato ka zamanto ka fitinu kawai, sai zamanto kawai ka bar abin. Wala yanzu kana son kai karatu na Hausa, sai wani zai fitanar da kai akan cewa ai karatun Hausa kaza ne, sai ka shi kawai ka fitinu, sai ka shi baka so kai misali.
Na'udzu billah.
Ha gani? So wanda yake da hankali da wayo ba zai fitinu ba da sauri. Yakan tsaya sami basira, ya sa wato tunani, ya ga cewa shin me yasa ake so a fitanar da shi misali akan kada ya karatu na Hausa, menene dalili? Ya kamata ya gano illan da ta sa ake so a fitar da shi. To wanda mai tunani kenan. So in ya gano sai ga cewa ba zai fitinu din ba, sai ka ga ma ya ma dage akan karatun nami na Hausa, saboda yana ganin cewa tsira ne duniyarsa da lahira. To haka su ma sai suka fitinu bayan sun shiga musulunci din. To daga cikin sai yake cewa wa kana fihim man ukriha. Daga cikin su akwai wanda shi bai yi mi ba, bai yarda din ba daga musulunci, sai aka tarsasa sa akan cewa sai ya bar musuluncin. Wa ajra madha? Wa ajra kalimata, shi kenan, wa ajra kalimatal kufr ala lisanihi, sai ya faɗi kalman kafirci, wal iyaz billah, akan me? A harshen sa. Amma wa huwa mu'taqidun madha? Lil iman, yana da imani. Wato a harshen sa ne ya ce misali ya kafirce, amma a zuciyar shi menene? Bai kafirce ba.
Imanin sai na nan daram.
Imanin sa yana nan daram. Sai ce daga cikinsa akwai Ammar da mahaifansa, wato Yasir da Sumayya, da kuma Suhaib da Bilal da Khabbab. Waɗannan mutane suna cikin waɗanda aka yi mi aka tarsasa su,
suka faɗi kalmar kafirci a zahiri.
suka faɗi me ake cewa kalmar kafirci a zahiri, ahsantum, da harshen su, amma a imanance a zuciyansu lalle ba su yi mi ba, ba su kafirce ba. Saboda shaida ma ne ko Bilal misali in ka lura yanzu sanda aka zo aka ƙarshen rayuwar shi menene dinga yi? Ana tsira masa mashi yana ahad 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 ahad, da haka ya cika. So da su Ammar, su Yasir, su Sumayya, su mi suka yi? Su da suka kiya sai zamanto an yi musu mi, sai zamanto an azabtar da su.
Azabtar da su har zuwa ga mutuwa.
Musamman ma ita Sumayya. Sumayya ina ga ɗaure da aka yi tsakanin raƙumi da raƙumi ne, kamar yadda a cikin wani littafin tarihi din, wannan raƙumi yana, wannan raƙumi yana.
Wal iyazu billah.
Kamar yadda Saddam ya dinga yi ma wato malaman Shi'a a Iraki, sai ya ɗaure hannun malamin Shi'a anan, ya ɗaura hannun malamin Shi'a anan, sai mota ta ja wannan, mota ta ja.
Ya subhanallah.
Saboda azabtarwa. Wannan shi'ancin ne malamai waɗanda suka ba wannan shi'ancin kariya su ne yanzu suka zo suka ce yanzu suka ce misali babu taƙiyya. Waɗanda suka ma musulunci hidima sai ka zo ka ce misali babu taƙiyya a yanzu. Rayuwansu ga yadda ta kasance dan ka samu shi'ancin da kyau. Sun ma ɓoye ɗin fa kenan, amma an bi su an zaƙalo su, an ƙwaƙwalo su, an zo an musu wannan kisan gilla ɗin. A ɗaura mutum da sarƙa a nan, mota ta ja hannunsa ɗayansu, mota a nan, a ɗaura mashi hannu a nan, mota ta ja, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan.
A tsinka shi kenan.
A tsinka shi, me za ka ji yanzu? Saboda ya ce shi me ake cewa addininsa shine musulunci, mazhabinsa shine wato Ja'afariya.
Kaga wannan kisan ne, wato kisa ne, kisan gilla, kisan cin mutunci, wato ta yadda zai zama mutum ba lokaci guda za a zara ransa ba.
Kai inda ka san yadda shi malam, Inda al'umma sun san da wato malaman shi a suka sha wahala.
Azabtarwa.
Ka diba a imma tarihinsu inda suka sha wahala, wahalhali akan sarakunan zamaninsu, saboda dai su kiyaye mana manzuma wannan shi'anci din. Har mu muka same shi yanzu, har muke zuwa muna karanta mutane cewa yanzu ga abin da yake daidai a cikin ko da tattafin yan uwan mu Ahlus sunna. Ba rigima ba komai, saboda ka ce misali mazhabin Ja'fari zaka gashi abin da ake ma mutum. So idan baka yi taqiya ba, me za ka yi? To daga cikinsu akwai shi Suhaib, akwai Bilal, akwai Khabbab. Sai yake cewa amma Ammaru, shi Ammar faqad a'tahum, sai ya ba su abin da su suke da buƙata akai, su wato me ake cewa Qurayshawa din akai, ma aradu, abin da suke da buƙata bi lisanihi, sai ya ce din ya kafirce din mukrihan, a tirsasance, sai ya tsira da ransa. Idan kuna iya tunawa a wancan ruwan da makaranta a cikin wato Tabarasi, a nan sai mutane suka yi mai karansa a wajen manzo Allah cewa ai ya kafa. Manzo Allah ce la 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 la, Ammar bai kafirce ba, cike yake da ni imani. Yace ma tun daga gefen kansa ƙeyarsa har zuwa diddigensa duk imani ne. Kinaya akan cewa wato gaba ɗayansa imani ya cika masa mai ake cewa jiki da zuciya. Sannan kuma sai yake cewa in ma sun neme ka, yake cewa ka sake maimaita abin da suka nema.
Wato gobe ma in sun ƙara kai ma ka ƙara.
Ahsantum. So kaga manzon Allah wanda yake rahama, rahama, rahama ga al'umma. So kaga abin da makaranta mana kenan. Wallahi zaman to dan ƙara ishara akan wani littafi din shi ma na yan uwa ahli sunna akan wannan aya din. Ana iya haska mana shi wannan littafi din na al-Qurtubi. Yana cewa al-kitabu al-jami'u li ahkamil Qur'an, al-mu'allif Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, wanda ya ta hakikin shi Ahmad al-Baraduni, Ahmad da al-Baraduni da kuma Ibrahim, yana cewa at-Tafayash ne, an lura ko at-Tafayash su suka yi ta haƙiƙin littafin waɗannan mutanen guda biyu, da Ahmad al-Baraduni da kuma shi Ibrahim, su suka yi wannan ta haƙiƙin littafin na shi tafsir na wato al-Jami'u li ahkam al-Qur'an na shi al-Qurtubi. Annashiru Darul Kutubu al-Misriya ne aka buga littafi ɗin kenan, al-Qahira. Bugu na uku ne a cikin juz'i na 4 da kuma juz'i na 10. Bayan da zan kawo anan a cikin juz'i na 4 da kuma juz'i na 10. Juz'i na 4 shafi na 57, juz'i na 10 shafi na 182 a cikin shi wannan littafi na wato aljami'u li ahkamil Qur'an, akan waccan aya da makaranta mana kafin mu tafi hutu. Me yake so mana bayani? Shi ma yana so mana bayani akan cewa me mahangansa akan taqiya din da yake so ya kawo mana. A karanta mana, a haska mana wannan bayani din inda yake cewa qala al-Hasanu. Na'am, a haska mana inda yake cewa qala al-Hasanu, wato Hasan ya ce at-taqiyatu ja'izatun lil insani ila yawmil qiyamati. Allura ko? Wannan littafin wani ke karanta mana? Littafi ne na wato al-Qurtubi, sanannen malami ne wa ahli sunna.
Haka yake.
At-taqiyatu ja'izatun lil insani ila yawmil qiyamah. Ajma'a ahlul ilmi ala anna man ukriha ala al-kufri hatta khashiya ala nafsihi al-qatla annahu la isma alayhi in kafara wa qalbuhu mutma'innun bil iman wala tabinu minhu zawjatuhu wala yuhkam madha wala yuhkamu alayhi bi hukm al-kufri. Hadha qawlu Malikin wal Kufiyin wash Shafi'i. Kaga ni ko? So kaga ashe kenan taqiyyan nan mecece? At-taqiyatu, taqiyya wadda ake tuhumar yan shi'a da ita, ja'izatun, halittacciyar abu ce lil insan, ga mutum, ila yawmil qiyama. Shaykhan al-Aziz, ila yawmil qiyama, littafin yan umma ahli sunna. Taqiyya halittacciyar aba ce har zuwa ran tashi alƙiyama. So malamin sunna ne ke wannan bayani din, malamin yan uwanmu ne ahli sunna ke wannan bayani din.
Sannan kuma ya yi ishara akan cewa ba wai zancensa ne shi kaɗai ba.
La, gashi nan zai kawo mana.
Wasu malaman ma sun tafi akan haka.
Jazakumullahu khairan. Ajma'a yace, ajma'a man ahlul ilm, ma'abuta ilimi sun yi ijma'i ala anna man ukriha ala al-kufr, duk wanda aka wato tursasa shi akan abin da ya shafi kafirci, hatta khashiya ala nafsihi al-qatla, har ya ji ma kansa tsoro kada a yi mi a kashe shi, annahu la isma alaihi in kafara wa qalbuhu mutma'innu madha bil iman. In ya kafirce ba wani sabo a kansa, da sharɗin zaman to mi zuciyarsa tana cike da mi da imani. Dama kuma wannan shi muke magana akai, dama shi ne taqiya din wannan ai. Bai da wani sabo, ba wani sabo a kansa. An lura ko? Saboda me? Saboda jin tsoron kada abin zai iya faruwa a kansa ya faru a kansa. Annahu la isma alaihi in kafara wa qalbuhu madha mutma'innun bil iman. Sai yake cewa wala tabinu minhu zawjatahu. Anan ya ce zawjatuhu, zawjatahu ya kamata ya zama to zawjatahu, zawjatahu ya kamata ya zama. Wala tabinu madha minhu zawjatuhu. Wato ba za a ce ba yanzu matar shi ta raba da shi shikenan ya zan kafiri, wal iyazu billah, a raba shi da matarsa, ko kuma ita matan a raba shi da, a raba ta da mijinta. Wala yuhkam Da muka ce zawjatuhu na wurin, in mun karanta shi akan abin da shafi wato bina alama, wato me ake cewa mabni alal majhul. Idan mun karanta shi da me ake cewa akan ma'lum, sai zama to zawjatahu din. Kenan zawjatu akan mabni na alal me ake cewa majhul. Wato su raba mashi aurensa, su raba shi da matarsa, ko kuma matarsa a raba shi da ita. Wala yuhkamu kuma alaihi bi madha? Bi hukm al-kufr. Ba za a yi mashi hukunci da cewa ba yanzu shi hukuncin menene, shi kafiri ne. Hadha qawlu malikin. Wani al-imam Malik faɗansa ce, da mutanen Kufa faɗansa ce, da kuma mazhabin Shafi'iyya su ma duka wannan mahangansu ce. So kaga wannan abin da al-Qurtubi ya taɓa cewa at-taqiyatu ja'izatun ila yawm al-qiyamah ɗin nan, wato ajib. Nan da yake cewa lil insan, a wani wurin cewa lil ismada ja'izatun fil islam lil insan ila yawm al-qiyamah. Ja'izatun fil islam lil insan madha ila yawm al-qiyamah. Wani kuma ya ce la, ja'izatun lil insan madha fil islam ila yawm al-qiyamah. So mun kawo mana wannan ne saboda ya zama to mun takaita. So kaga kenan yanzu ala ayi asasin ne za ku dinga tuhuman cewa misali yan Shi'a suna taqiya? Shin taqiya nan ga ta yanzu malaman ku suna faɗa cewa addini ce, bal ma ajma man ahlul ilm su suka ijma'i. In ji Qurtubi fa yake faɗan wannan, Malam Jamilu, in ji Qurtubi, malami fitacce daga cikin wato me ake cewa malaman yan uwan Ahlus sunna.
Akramakallah, ta yi wani mai shubha ya ce to ai nan ana magana ne akan kisa.
Na'am.
Cewa idan ka bayyana da imaninka za ka iya fuskantar kisa.
Na'am.
To kai yanzu da ba kashe ka za a yi ba, kila sai ka je masallacin yan Izala kai sallah irin ta shi aka ɗora turba da sauransu.
Na'am.
Ka san dai ba za su kashe ka ba.
Na'am. Na'am. So da yake ahsantum kathiran, wato tambaya ce jamila jiddan, tambaya ce ta yi gama da sunanku.
Ko dai wani abu mai kama da irin wannan. To ai kaga a nan wajen abin da shi mai Qurtubi ya faɗa ko shi Qurtubi ya faɗa da kuma abin da ku kuke aikata amsa sha bamban.
Na'am. To malam, da yake ai mun faɗa cewa dama ita taqiyya menene, me ya hadafin samun da a cikin shari'a? Muka ce na farko shine me? Kare rai. Ashe kawai tunda idan kun ce ba kisa ba ne shi, ai akwai abin da muka faɗa a baya. Kare dukiya, kare mutunci. To wannan ya shigo a cikin amsar da kuke tambaya akai. Akwai akan tambayan ku. Kare mutunci saboda wala Allah ya zama to a dinga maka ihana. Kun ga abin da wani yake yi, wannan shine addini? Wannan shine addini? Wanda zai sa a zama maka da mutuncinka da kimanka a cikin al'umma. Ha gani ko ba kawai kisa ba ne ba. Shi sa maka jiro cewa a'a, an samar da ita taqiyya ne, an shar'antar da ita ne a cikin shari'a ta musulunci saboda ba rai kariya. Saboda me ake cewa kuma mi kare mutunci.
Ba mutunci, kariya.
Ahsantum, saboda mi kuma ba dukiya kariya. A haska mana shi wannan littafi din na gaba mai suna wato Lubabu Ta'awil. Yana cewa alkitabu Lubabu Ta'awil fi ma'ani madha fi ma'ani tanzil, al-mu'allif Alauddin Ali ibn Muhammad al-ma'ruf bi al-Khazin. Ya yi wafati a shekara ta 741. Tashihu Muhammad Ali Shahin shi yayi tashihin littafi din. Annashiru Darul Kutub Ilmiya, Beirut. Juz'i na farko an buga shi ne a wannan bugu ne na farko a taba'atu al'ula a shekara ta 1415 na hijira, a juz'i na farko shafi na 237. A cikin shi wannan littafin nasa mai suna Lubabu Ta'awil za mu yi mana isharan shi kuma abin da ya mana ishara akan ita waccan aya da muka kawo mana game da abin da ya shafi ita taqiyya din. An lura ko? To wala Allah ya zamanto mu ga cewa me ya kamata mu faɗa, sai mu ga menene shi yake a me ake cewa yake bayani akai, kuma me yasa ya faɗi wannan, sannan kuma menene illan da ta sama ga baki ɗaya faɗi waɗannan su a bayanai ɗin. Na'am, ga abin da yake cewa ana iya haska mana da yake wato ibaransa ba ta da yawa sosai, amma dai ya faɗa mana abin da yake so ya faɗa mana a ciki wanda yake da alaka da bahasin da muke. Yana cewa illa man ukriha ɗin nan, sai ce ai ala talaffuzi bil kufri fa talaffaza bihi wa qalbuhu mutma'innun bil imani fala shay'a alaihi li'anna mahallal iman huwa al qalb. Ka gani ko? Illa man ukriha, sai fassara mana ai ala talaffuz, sai wanda aka tilasta shi akan yayi lafazi da mi da kafirci, da kafircewa. Fa talaffaza bihi, sai furuci da kafircin, amma wa qalbuhu mutma'innun bimadha? Bil iman, zuciyansa tana cike da imani. Sakinan fala shay'a alaihi, babu wani laifi a kansa. Limadha bai da laifi? Limadha bai da komai a kansa? Li'anna mahallal iman huwa al-qalb. Mahalli na imani shine zuciya.
Dan mutum ya ɓoye wato me ake cewa abin da ke cikin zuciyar shi, ya bayyana abin da yake sabanin zuciyarsa, ba a cewa ya kafirce. Ba za a ce ba kuma ya bar addini.
In dai ya zama da imani ne ya ɓoye.
Eh mana, ya ɓoye imani, ya bayyana abin da ke me ake cewa abin da mutane suka sani, ba za a ce ya kafirce ba. Fala shi alai, saboda yana so ya yi mu'amala da yanda mutane su suka saba akai. A gani ko?
Haka yake.
Addini abu ne mai sauƙi, Malam Jamilu. Mutane su ta ba kansu wahala, su ta kan mutane wato rigingimu a cikin addini, babu ghair, babu dalili, saboda me? Saboda jahilci da ƙiyayya ga shi musulunci din. A haska mana shi wannan littafi din, shi ma magani me za mu iya faɗa a kansa.
To a gurguje dai, akramakallah.
To har lokaci yayi. As-sirajul al-munir fil i'anati ala ma'rifati ba'd ma'ani kalami rabbina al-hakim al-khabir, al-mu'allif Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Khatib, me ake cewa Asharbini ash-Shafi'i, me ake cewa annashiru matba'atu Bulak da take a Al'amiriya, wato Alkahira kenan, ko ka kira ta da Bulak ko kuma ka kira ta da Al'amiriya Alkahira. A juz'i na 2, shafi na 263 a cikin shi wannan safa din ko a cikin shi wannan littafi din mai suna As-Siraju Al-Munir, shi ma ya kawo mana wato bayani mai kama da wannan. Duk da yake abin da ya kawo ya yi kama da abin da muka faɗa a cikin shi wancan littafi na wato Khazin ɗin da muka kawo akai, ya yi kama da shi. Sai dai mun ɗauko wani ɓangare ne ga abin da ke faɗa a nan wurin. A nan wannan bayanin za ka same shi kuma a cikin littafi za mu kawo in mun samu lokaci a nan gaba insha Allah wal azim. Ga abin da yake cewa illa man ukriha, yake cewa madha ujbira ala zalika talaffuz bi amrin, madha bi amrin yakhafu ala nafsihi aw ala udwin min a'dha'ihi, li'anna al-kufra i'tiqadun. شوف، والإكراه على القول دون الاعتقاد، والمعنى لكن المكره على الكفر باللسان وقلبه مطمئن بالإيمان، يعني بالإيمان ماذا؟ لم تتغير عقيدته. وفيه دليل على أن الإيمان المنجي ماذا؟ المعتبر عند الله هو التصديق بالقلب لا باللسان.
Bilqalb.
إلا من أكره. Ina ta muku bayani akan dai ayan da makaranta, shine suke ɗauko mana wato gaɓoɓin wannan ayan don su tabbatar mana wato cewa taƙiyya halittacciyar abu ce a cikin musulunci. Su ƴan uwan ahli suna kenan, tafasir ɗin su kenan. Kafin mu ce mu kawo tafasir ɗin ƴan uwan, misali kafin mu kawo tafasir namu, me yasa muka fifita kawo na su ƴan uwan ahli suna? Saboda wato su ne suke inkarin abin cewa misali kamar babu shi, wasun su kenan. Amma masu ilimi daga cikin su sun tabbata da cewa abin da muke faɗa gaskiya ne. Amma Juhal ko awwamu ɗinsu waɗanda aka koya musu ta'assubanci dan su yi ƙiyayya da shi an ci da 'yan shi'a, sai aka ce musu ai taƙiyya, me ake cewa ai taƙiyya suke yi, wato kai ka ce wani kafirci ne, kai ka ce ma tafi munafici muni.
Haka yake.
Hal lura ko? Wanda ba ta da alaka da taƙiyya daban, munafici daban. Illa man ukriha, sai yake cewa ɗin abin da yake nufi shine ujbira ala zalika talaffuz, an jabbara mutum, an tilasta shi, an wato tirsasa sa akan cewa dole sai ya faɗi kafirci bi amrin, da umarni, ya khafu ala nafsihi, yana ji kansa tsoro, aw ala udwin madha min a'dha'ihi, ko yana ganin cewa kada a yanke mishi misali ko ido ko hannu ko abin da ya kama da haka. Li'anna al-kufra i'tiqad, kafirci ai wani abu ne da yake nami i'tiqadi ne. Hal lura ko? Idan mutum yayi imani cewa misali yayi imani a cikin zuciyarsa bai kafirce, kaga ba a ce mishi yayi kafirci.
Ƙwarai kuwa.
In kuma ya ce ya kafirce da i'tiqadin, to shine abu, shine ma'auni. Wal ikrahu a zuciya yake.
Wato abu ne a zuci yake abin ba wai.
Wal ikrahu, tirsasawa, alal qawli, kawai akan cewa kai kafirci akan harshe, yake cewa dunal i'tiqad, wannan ba shi ba ne imani ba.
Ba shine imani ba.
Ahsantu, Malam Jamilu. Ma'ana shine lakin al mukrah alal madha laysa mukrihuna, lakin al mukrah alal kufri bil lisan. Ma'ana shine cewa wanda aka yi mi aka tirsasa shi akan ya faɗi kafirci da mi wal iyaz billah da harshe, wa qalbuhu, amma menene? Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, yake cewa lam tatagayyar aqidatuhu, aqidan shi bata canja ba.
Ƙwarai.
Wa fihi dalilun, wannan akwai kuma dalili ala anna al iman, cewa al munji, imani wanda ke tsayartar da bawa zuwa wato hallaka zuwa shari'a, shine al mu'tabar, wanda aka yi la'akari shi shine inda Allah, a wurin Allah subhanahu ta'ala, shine huwa tasdiqu bil qalbi, imanin da aka gazgata shi da mi? Da zuciya.
A zuci.
Ahsantum. Wannan shine. Minti nawa gare ni, Malam Jamilu?
Ai alhamdulillah, akramakallah.
Banda lokaci ko da minti 2?
Lalle har ma an ɗan shiga.
To afwan, insha Allah shi littafin da ya saura kenan, ko kuma littafin da suka saura sai dan mana mabar su insha Allah zuwa sati mai zuwa sai da mutu na karanta mana insha Allah.
To ba komai insha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za a buɗe layuka domin ya zama kuma kun shigo cikin shirin.
Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, da fatan wato kamar dai da muka sanar da ku shine cewa idan irin wannan aka dawo irin wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, layukan mu a buɗe suke domin ya zama kuma kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin, ko ta hanyar turo sako ko kira kai tsaye. To yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya gawata mana.
Na'am, da fatan an wuni lafiya.
Barkanmu da dare.
Yawwa, barka ne.
Suleiman ne daga Jigawa.
Na'am, Malam Suleiman, na'am.
Daga Jigawa.
Malam Suleiman, mune muku maraba. Bismillah, Malam Suleiman.
Yawwa, ina yi wa babban bako Muhammad Ali barka da zuwa.
To masha Allah, muna godiya Malam Suleiman.
Masha Allah, Allah ya ƙarfafa gwiwa, Allah ya ƙarfafa gwiwa, Allah ya fito man, Allah ya baiwa shehi lafiya domin albarka annabi da alqur'ani.
Amin summa amin.
Amin.
Muna godiya.
Malam Ibrahim El-Zakzaky. Amin. Malam Ibrahim El-Zakzaky, Allah ya kara man lafiya.
Amin. Amin.
Da yi da Malama Zina.
Muna godiya sosai.
Eh, a sa amma kuma muna buƙatar addu'a malam, muna buƙatar addu'a saboda ni yanzu tsawon wata 5 ban gan ku ba wallahi a TV.
Subhanallah.
Saboda yanayi.
Subhanallah.
Wallahi tsawon wata 5 wannan ma kawai na saba kiran ne a wannan lokacin, kawai shine na kira yanzu.
Allah sarki.
Ikon Allah.
Wallahi. Wallahi tsawon wata
To muna godiya sosai.
To Allah ya kawo, Allah ya magance nan matsala din.
Saboda yanayi.
Eh, to Allah ta'ala ya kawo ɗauki.
Eh, amma Allah ya sa, Allah ya magance mana, Allah ya magance mana.
Allah ya kawo ɗauki.
Ilahi amin.
Allah ya magance mana. Yawa, Allah yawa, ta yi lafiya, ta yi lafiya.
To muna godiya sosan gaske Malam Suleiman, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Masha Allah. Da yake akwai sako haka a gabana, akwai wani bawan Allah da yake cewa assalamu alaikum, muna godiya da wannan alherai da kuke gabatarwa. Allah ya taimaka muku akan wannan faɗakarwa da kuke, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara.
Alhaji Abu Talata Mafara, mune muku maraba, da fatan duk gida lafiya.
Zamfara. Lafiya lau, ina gaida babban bakon mu na Malam Muhammad Ali da wannan bahasi mai kayatarwa.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Alhaji Habu. Mun gode sosai da sada zumunci.
Na'am, kamar kullum lokaci ne zan yi da kuma tambaya dangane da al'amarin da malam yake bayani na taqiya. Lalle ba shakka
Na'am.
To Allah ya sa mun sani.
taqiya addini ce. In ka duba duniyar nan gaba ɗaya ma ba za ta zano ba taqiya ba a hukumance, a addinance. Ba wata ƙungiya da ba ta munasaba da ta taro hasa ta faɗa abin da ɗan ƙungiya ɗaya ke ɗauka. Sannan in ta yi da kuma abin da ka faɗi daban, amma in an koma gehe abin da tattaunawa daga kiristan ne, ba da wata ƙungiyar ba ta da munasaba da take tattaunawa gehe wadda daga ita ce ɗan gida, sannan in ta hito da abin da faɗa mutane waje kuma daban.
Lalle dai kam.
Na'am. Da haka malam muna son ƙarin bayani ne zai bambance mana, shin ita taƙiyyar nan sai a ɓangaren addini ne kawai ake gudanar da ita ko har da mu'amala? Sannan wani mataki ne ya kamata na a hidda ita, sai wahala za ta biyo baya ko kuma yan ga kamar yadda malam kai bayani cewa ai ba za a kisa ba, wani wurin ba kisa, amma malam ya ce kuma akwai walakanci, akwai kare dukiya. Da haka muna son malam ya ƙara mana bayani dangane da wannan bayani da kai. Allah ya saka da alheri, a
Na'am.
To insha Allah.
tashi lafiya.
Ahsantum, muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske Alhaji Habu, Allah saka da alheri. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Mama Jamilu, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
To masha Allah, alhamdulillah, ya ƙoƙari ya ayyuka.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To mai magana Ibrahim Tar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim Mukhtar, mune muku fatan alheri da fatan duk kuna lafiya.
To masha Allah, alhamdulillah. Malam Muhammad Ali, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙoƙari ya aika.
To masha Allah. Alhamdulillah Malam Muktar, muna godiya sosai. Malam Ibrahim, sannu da himma.
Alhamdulillah, nake cewa Malam Muhammad Ali, kamar yadda ka ɗan yi ne da yanayin girba haka.
Na'am.
A yanayin da muke a nan kasan haka. Za ga su yanayin ilimin su, abin da suka sani kawai shi suka sani.
Na'am.
Ba su san kila ƙasashen duniya inda aka ci gaba. Kila misali in kai kana malikiya ne, baka san akwai shafi'iya ba, akwai hanbaliya, Jafariya.
Na'am.
Idan ka zo kai wani abu, sai ya zama cewa kawai sai su ce a wannan abin da kai ba daidai ba ne, kuma babu ma shi a cikin addini. Kuma a bayan addinin musulunci an riga an faɗa an ce ita ilimi kamar kogi ne, za ka jefa duk abin da ka jefa ka kamo shi kenan, ya zama cewa kila abin da ka sani kenan, kila akwai abin da baka sani ba.
Sahih. Ahsantum. Wannan gaskiya ne.
Haka.
Wannan gaskiya ne.
To kaga kamar a yanzu a nan haka, idan muka zo muka sa ba ana sallah, wani ba ma ya ƙara bin musalla. Wanda za ga cewa a masallacin inda kamar ahalus suna ne, to a nan ma da kirban ma ya jefar da shi haka.
Na'am. Sahih. Subhanallah.
To mutum zai iya ɗaukar turban a hannunsa yana yin sallah, in ya zo sai ya rinka sakawa ta wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
Tambaya kenan.
Okay, tambaya.
Sannan kuma nake cewa malama, kuma abin da nake cewa Malam Muhammad Ali, wannan ƙasar namu muna buƙatar addu'a sosai sosan gaske, saboda har yanzu su shugabannin ƙasan da su al'umman ƙasan ba su ma in san inda aka dosa ba.
Na'am.
Saboda kaga ko ba komai, duk da zan fita a cikin maudu'i ne, kaga yanzu a cikin abin da ake ciki yanzu kasan Ukraine ana yaƙi, amma da yake ƴaƴansu suna zaune a ƙasan Ukraine, sun tura jirage da kuɗaɗe, sun ce a kwaso su a dawo da su ƙasan.
Na'am.
In sun sauka a airport ana ba su dala 100 100. Amma mu ga 'ya'yan talakawa, mu yanzu sun tafi yajin aiki, an tafi yajin aiki ne na malaman jami'a, har yanzu kuma ba wani abin da aka ci. Kuma su kasan su suna gani da talaka a bakin komai ba. Yan majalisu ne masu taurara kuɗi, miliyoyin kuɗi, a jiya abu dawo da 'ya'yansu, amma 'yan talakawa ga su wannan kuɗin da suka bayar amma zai kai rabin shi ba za a dawo a cikin da ƙasar da 'yan talakawa. Don haka sai ka rasa inda mutane ma suka dosa, su al'umman suka rasa inda suka dosa. Sai ga cewa gudu dama ne, tsayawa dama.
Lalle dai kam.
Don haka wannan da ya tsokaci ne, da fatan ko malam da a sa ma addu'a, ka rasa ma inda za ka yi da 'ya'yanka za su karatu.
To masha Allah.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kara ma jagora lafiya.
Sai dai Malam Muktar, inda hali Ilahi amin. Malam Muktar, inda hali tambayar da kai akan me ka tambaya, saboda tambayar ta dan
Tambaya na abin da nake cewa shine kamar yanayin yadda muke fuskanta a ƙasar namu, za a ga cewa idan ka je ka sa turba a wani masallaci, za a jefar da shi. Za ka iya ɓoye turbanka a hannu, in ka zo sai kai sallan ka tura turbanka, in ka ɗago ka ɓoye turbanka. Shine tambaya na dama.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ƙarin bayani.
Na'am, ahsantum.
Tambayar ta fito fili sosai, muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Ahsantum.
To ban sani ba idan muna tare da wani bako ɗin kenan.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, ina ne?
Lafiya kalau, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya, ya al'amura, ya jama'a, ya fama?
Alhamdulillah.
To yayi kyau, Allah ya mana dalili.
Ilahi amin.
Malam, muna jin da muna jin. Malam.
Na'am, tafaddalu.
Na'am, ko za a ɗan rage sautin talabijin?
Bismillah.
To ga dukkan alamu mun rasa shi bakon namu. Muna godiya sosan gaske, kuma muna ƙara ainihin kira ga masu kallon masu girma, idan sun kira su dinga rage sautin talabijin ta yadda za su ji mu kai tsaye ta waya, ta yadda zai zama ba a samu tangarɗa ba kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Jamilu.
Na'am, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya da Malam Jamilu. Sunana Umar Badarawa.
To Malam Umar Badarawa, da fatan ana lafiya, ya gida?
Lafiya lau alhamdulillah. Malam Umar Ali, barka da ƙoƙari fa.
To gafarta Malam Umar Badarawa, barka da wannan lokaci.
Muna godiya sosai da wannan darasi mai daɗi.
To masha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode.
Yan uwanmu gaba ɗaya mabiya gidan manzo sallam da kuma wanda ma ba sa cikin wannan makaranta, fatan wannan babban maulidi ne Imam Husaini, Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ladansa.
Ilahi.
Amin.
To Malamin Madali, ni tambayar da nake so na yi guda ɗaya ne.
To Allah ya sa mun sani, Malam Umar.
Malam Madali, to abubuwan da mutum ya sani, misali abubuwa kaga rayuwa tana ta tafiya.
Na'am.
Idan kace ba za ka yi abin da ka fahimta ba a cikin mutane, wani lokaci har sai ka kai wani lokaci ma ka manta abin da ma ka fahimta, saboda irin rayuwar da muka samu kanmu a ciki.
Na'am. Na'am.
Duk inda ka shiga sai ka ga wannan matsalar ce. Duk inda za ka shiga sai ka ga matsalar alwala, in ba ka yi sa'a ba kana gida sai ka sai da za ka yi ta.
Na'am.
So dole haka za ka yi haƙuri ne ka ci gaba da yi, kada mutane su zama sun fitinu ko an shiga wani hali ko yaya ya kamata misali mutum yi.
Da kyau.
Eh.
Wannan shine tambayar Malam Wuda.
To insha Allah muna godiya sosai.
Ahsantum, muna godiya sosai, Malam Umar.
To mun gode Allah da tashi lafiya.
To muna godiya sosai, ahsantum kathiran.
Insha Allah. To madalla, muna godiya sosan gaske, Malam Umar Badarawa, Allah saka da alheri. To ina ganin idan dai ba kira na farko dai akwai tambayoyi da ya kamata mu koma ga malam. To yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Jamilu ya na barka da warhaka.
Malam Kabiru, ana haka da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, kamar kullum jarabi na guri na Sheikh Muhammad Ali a in sa'a ta'abir kai na bisa wuya.
Malam Kabiru, muna godiya sosai da wato sada zumunci da ake ta yi mana kullum da kullum, mun gode.
To insha Allah.
Muna godiya.
Matakin farko, Malam Jamilu.
Na'am.
Tambayan da Muktar Ibrahim Muktar Zaria ya yi, na ji daɗin tambayan nan sosan gaske.
To ikon Allah.
Eh, da fatan za a ba da amsa kafin a kulle wannan pro wannan.
To masha Allah.
Shine insha Allah abin da ya kamata kenan.
Insha Allah.
Yawwa, sai ina akwai tambaya da yake na ƙara jefowa kaɗan.
Na'am, to Allah ya sa mun sani.
A kana sallah a gida ne haka.
Kiran sallah.
Sai ya kasance kana sallah a gida.
Aha, to na gane, mutum na yana sallah a gida.
Na'am.
Yawwa, sai kasance yana da yaro ko yarinya haka dai wanda ta fara tafiya ko da
Ya riƙe turba.
Yawwa, sai kasance kana sallah kuma yaro sai ya zo wajen haka misali, sai ya ɗauki turban ya sa a baki.
Na'am.
Misali sai ka zo yin sujada, sai ka shi turban inda yake zaune, sai ka maida ka ajiye.
Sai
Menene hukuncin wannan sallah?
Wato mutum ne yana sallah sai ya zama yaro ya zo ya ɗauka, ya ɗauki turba ya sa ta a baki, ya jika ta kenan. To.
A ba dukkan ba, ɗaukan da yayi daga wajen da kake sujada misali.
Ok, ya ɗauki turba ya zama yanzu ba turba a gabansa.
Eh, amma kuma an amshi turban misali, yana zaune inda kake sallan, yana zaune a gefe ne, sai ka amshi turban a nan, sai ka ajiye, sai ka sujada a kai.
Aha, sai ka amshi turba. To shikenan, insha Allah na fahimci tambayar. Eh, na fahimci tambayar Malam Kabiru, eh, na fahimce ka.
An fahimce ni?
Eh, na fahimci tambayar, insha Allah malam zai bada amsa.
To masha Allah, muna godiya.
To alhamdulillah, ina ganin kamar ko za a dan ba mu dama sai ya zama malam ya amsa tambayoyin da aka yi, musamman da yake ma kuma akwai wasu 'yan saƙonni haka da nake son dan karanta, sai in ba malam dama shi kuma ya amsa mana tambayoyin da suka bijiro aka zo mana da su. Kila dai sai dai dan karanta wasu 'yan kaɗan daga cikin saƙonni, wasu kuma a basu saboda lokacin namu kada ya ƙare. Kamar akwai Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa Jamilu Yusuf tare da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, 'yan Fatimiya suna gaishe da ku ƙwarai da gaske da wannan bahasi. Allah ya ƙara ilimi da basira, Allah kuma ya ƙara wa jagoran Musa Hafizahullah lafiya. Malam Gambo Buhari, muna godiya sosan gaske da wannan saƙo, kuma muna gaishe da 'yan Fatimiya. Bayan shi akwai Malam Muhammad Kamal yake cewa salam Alwilaya TV, tashar gwagwarmaya, daga MK Kamal Palestine Abuja. Ina gaida Malam Ali da mai gabatarwa, Allah ya ƙara hasken ƙirji da hazaƙa, ya ƙara wa Sheikh Zakzaky lafiya, hafizahullah lafiya, Allah ya ƙara mana ikon biyayya ga jagora, ku tashi lafiya. To Malam Muhammad Kamal, muna godiya sosai.
Sosai da
A akramakallah, ina ganin bari in dawo gare ku masu sauran kuma in ba da haƙuri kenan ga masu tambayoyi, ga masu saƙonni nake so in ce kenan.
Na'am.
Kamar tambayar farko yake cewa shin taqiya sai a addini ce kawai? Na cire duk sauran bayanai. Na dunkule tambayar cewa shin taqiyan nan a addini ce kawai ake yin ta ko har a sauran ma'amaloli?
Eh, da yake mu bahasin muna ne kan abin da ya shafi addini, amma a mu'amala ai muna aikata ta a aikace. An lura ko a aikace muna yi bila shu'ur, ba tare ma da mun sani ba. Kamar shi misalin da ya kawo Alhaji Abubakar. Alhaji wa yake Habu. An lura ko ai muna yin abubuwan da muke tarurruka waɗanda sai aka tarar da ana yin wato tarurruka wanda ma alaka ba alakanta su ma da addini ba, a ɓoye su saboda a cimma wata manufa da ake so misali a cimma ita wannan manufa ɗin. Amma in aka zo kuma sai ka tarar da misali in an cimma manufa ɗin an bayyana sanda mutane suka misali fahimci abin da ake so a kai gare shi.
Haka
Su kaga wannan a mu'amala kenan ta yau da kullum ana yi, amma mutane ba tare da sun san cewa wannan taƙiyya ba ce.
Wato ta yi kama da ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Santum, ɗabi'an mutum ce, ɗabi'ansa ce. Allo kaga ba ta da alaka da wani munafici ko abin da ya kamata, ka ɗabi'a ce.
Duk abin da kake ganin cewa in ka bayyana shi yanzu zai iya zama wani issue, zai iya zama wato wani matsala ga mutane, saboda ba su san me hakikanin abin ba. Amma in ka tanada sa har wuri yayi, wato dama ta bayar kai bayani akan, sai ga an fahimta da kyau. Kaga wannan bai zama to mai ake cewa illa.
Wannan yake tuna ma akan makalla, akwai wani aboki na nima da ya ban labari.
Na'am.
Yana harkar kasuwa, yana saide saiden kayan electronics haka, kayan waya da sauransu.
Na'am.
To akwai aboki, yana da dan aboki, dan abokin ciniki, customer shi.
Customer ɗinsa.
Yana zuwa ne daga wani yanki haka, ba a cikin gari ɗaya suke ba. To shi wancan ɗin duk in ya zo zai zauna da shi, yana zagin Shi'a da 'yan Shi'a, musamman na yankin su da sauran dai haka, yana aibata ko su zauna su hirar su, kuma ya sayayya mai yawa, yana sarar kaya ne ma a hannunsa.
Shi kuma ɗan Shi'a ne. Ka gani ko?
Ya ce ta bin shi a haka.
Bai taɓa nuna masa ba. Eh, yanda ya tsana.
Saboda ya ce na tabbatar duk ran da nuna mashi, to ai ni fa ina tare da waɗancan mutanen.
To ka gani.
Na farko kasuwancin mu zai rushe, sannan kuma yana da aminci da ni.
ka gani. To ka gani ko? Ka gani ko?
Wata dukiyar shi tana hannuna, wani lokaci dukiyata tana hannunsa, ko muna tafiya lafiya lau, muna mu'amalar mu.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani ko?
To kaga irin wannan kenan.
To kaga kenan duk da ma ya gano cewa kuma dan Shi'a ne, kuma zai san cewa kenan mutum ne amini.
Kaga a cikin mu'amala. Amini.
Amintacce. An lura ko? Ba kamar yadda ake ba da labari ba akai. Na'am.
Mutum kamar sallah cikin jama'a haka, a cikin masallatan da ba za su iya ba su fahimci turba ko wani abu, shin mutum zai iya riƙe turbar a hannunsa?
Na'am. Na'am. Eh, na'am, zai iya riƙewa idan ya zamanto idan ya zamanto ba zai ba da wato wani nau'i ba na cewa yanzu kamar yana wasa a cikin sallah.
Ta yadda duk lokacin da zai sajada sai ya ajiye ta yi taso sai ya ɗauki.
Idan ya zamanto kamar yana nuna cewa wasa ce ake a cikin sallah, ya aje ya ɗauka yana harakat da zai zamanto babu ita mai ina ba sauransu, to bai halitta ba.
Sannan kuma za ta iya ma wasu, tunda akwai sa ido ko dama ana dan zargi a ce wancan fa dama.
Tunda kuma cikin sahu yake ai, wala ko cikin sahu ko gefe.
Dole wasu za su iya gani.
Ahsantum, an lura ko? In zamanto zai bashi ihraji, ihraji shine wato kamar ya zamanto wato bai ya zamanto a cikin sallar nasa, wato kamar yanzu yana hankalin shi na wajen wani abu wanda ba wajen sallan ba. An lura ko? Kamar hankalin sa yanzu ya rabu gida biyu ne. Yana so ya sallah, kuma yana so dinga amfani ɗaukar turba yana ɗorawa akai, kuma yana so a lokaci guda kada a gani. To kaga zai zamantowa sallan shi ba ta tafi akan tarkizi inda ake so tafi ba ne ba. Shine menene? Shine cewa wato ya zamanto ya fuskanci shi Allah subhanahu wataala, yana munajati da Allah subhanahu wataala, yanzu ya zamanto yana
Kuma ko ba kuma tunda a mahallin taqiya yake, yana iya haƙura da turba ɗin kenan.
Zai zamantowa kenan makaruhi ne a nan wurin. Ahsantum, makaruhi zai zama, ba mai ake cewa ba halitta ba, ba ja'iz ba, makaruhi zai zama. Na'am.
Wani ya yi tambaya akan cewa abubuwan da mutum ya sani, idan ya zama zai ta ɓoyewa, ya ta ɓoyewa, ta ɓoyewa, har za ta iya kaiwa ya mamanta.
Ɓoyewa. Na'am, sosai. Tambayar Malam Umar ne ko?
Kwarai ku, Malam Umar.
Na'am, sahih, Malam Umar, haka ne. To wannan zai nuna muku cewa yanda wato magabata suka sha wahalhali. An lura ko? Na'am, ai abin da cikin bayanin muka yi cewa muka akwai wani abin da yake kakan kalli lokaci, kakan kalli yanayi. In har ta ka misali, ba zai ba a ce dukkan yanayin duk ɗaya ne haka. Ka kalli inda kake ganin zaka iya bayyanawa, sai ka bayyana, ba laifi ba ne ba. Ka kalli inda kake ganin cewa ba za ka iya bayyana ba, sai ka me ake cewa, sai ka ɓoye abin da kake so ka ɓoye. Shi mutum shi ya fi sanin kowa, wato ina ne yake, a tare da suwa yake, a ina kuma yake.
Tambayar ƙarshe a kan a gurguje, dan ana gaya min lokaci ya riga ya ƙare. Wanda yake sallah sai yaro ya zo ya ɗauki turba.
Na'am.
To zai iya karɓar turbar tasa ya ci?
Babu laifi, babu laifi. Zai iya karɓa ya mai da me ake cewa aji turban shi ya yi sujada akai, ba laifi.
Wasu tambayoyin da duk sun fita ma da cikin maudu'in mu.
To la ba su insha Allah, saboda ba maudu'in mu ba ne, muna magana kan shafi da taqiyya ne.
To insha Allah muna godiya. Duk da batun taqiya ake, to kuma an kawo misali turba sai ya zama.
To na dan kawo misali ne na ga, shi yasa.
To alhamdulillah, akan kallon muna godiya, Allah saka da alheri.
Na'am. Ilahi ashbi Allah.
Masu kallon mu masu girma, nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai dai ku tarbe mu a sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.